Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya samu cikas daga matasa 'yan social media masu rubuce-rubucen tallata jam'iyyar PDP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Matasan 'yan social media masu rubuce-rubucen tallata jam'iyyar PDP da gwamnatin jihar Zamfara sun shiga yajin aiki, inda suka dakatar da duk wani wallafar bayanai ko tsokaci da ya shafi gwamnati har zuwa wani lokaci. Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin sanarwa da jagoran gamayyar ƙungiyar marubutan social media na jam'iyyar PDP a Zamfara ya fitar. Sanarwar ta ce matakin ya samo asali ne daga nazarin wasu muhimman batutuwa da suka shafi tsarin cikin gida da tabbatar da tsari a ayyukan ƙungiyar. Sun umarci dukkanin membobin su dakatar da duk wani abu da zai saɓawa wannan mataki har sai an fitar da sanarwa nan ta gaba. Sanarwar ta kara da cewa ƙungiyar za ta sanar da jama'a da membobinta wani ci gaba da sauyi da za a taso daga nazarin da suke gudanarwa. A wani hannu kuma ku je 'yan majalisar jihar Rivers 16 da kakakin majalisar sun sauya sheka daga PDP zuwa APC. Membobin 16 na majalisar dokokin jihar Rivers sun sanar da ficewarsu daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Kakakin majalisar Martin ne ya bayyana sauya shekar a zaman majalisar da a gudanar a ranar Juma'a. Martin ya kuma tabbatar da cewa shi ma ya yi murabus daga PDP tare da shiga APC, kasancewar ya bi sauran 'yan majalisa da suka sauya sheka. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.